أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau da yakun Allah yammacin Juma'a 7 ga watan Jumada Thani shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 30 ga watan 12 miladiya ta 2022. Karatunmu na littafin Al-Adabul Mufrad na Al-Imam Al-Bukhari, da yiko Allah za mu tashi babi na 99, babu nafaqati rajuli ala abdihi wa khadimihi sadaqa. Babin da zai karantar da mu cewa ciyar da bawa da mutum yake yi da kuma ciyar da mai hidima da yake maka aiki a gida dukan sadaka ne. Idan Allah madaukin sarki ya sa ina da bawa, ciyar da bawan da nake a gidana, in bashi abincin safe, in bashi abincin rana, in bashi abincin dare, masa tufafi. Bayan mai aiki ina da bawa, da haka da mai aikinka da bawanka duk wanda ka ɗauki ɗawainiyarsa, abincin da kake ba su suke ci, ɗawainiyar da kake musu, Allah ba zai barka ka ba, Allah zai baka ladan sadaka. Hadisi na 195. حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا بقية قال أخبرني بحير بن سعيد عن خالد بن معدان المقدام سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول. مقدام yake cewa ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma da'amta nafsaka. Mazala ya ce duk abin da ka ciyar da kanka, abin karyawa ne, abincin safe ne, abincin rana ne, abincin dare ne, fa huwa sadaqa. Mazala ya ce to sadaka ne, Allah zai baka lada. Shi yasa mu a cikin addinin musulunci muna da gata da ciyar da kai ƙoƙari ne, ba rashin ƙoƙari ba ne. Ba shi na cewa ciyar da kai ba ƙoƙari ba ne. To addinin musulunci ciyar da kai ƙoƙari ne. Dan idan ka ciyar da kanka, Allah madaukin sarki zai baka lada. Safe ka tashi ka je ka sami mai shayi, ya haɗa ma shayi da indomi ka ci. Me ne ko fara dariya? To Allah madaukin sarki zai baka lada. Wa ma ta'amta waladaka, abin da ka ciyar da ɗanka da ka haifa a cikinka, kaga ya ciyar da shi wajibi ne a kanka. An gane? Shi ma wa zaujataka, abin da ka ciyar da matarka, wa khadimaka, abin da ka ciyar da mai maka aiki a gida. In ka ciyar da mai maka aiki a gida fa huwa sadaka, mazala ce gaba ɗaya sadaka ne. Shi yasa zaka na mamakin mutumin da Allah sarki ya bashi wadata, yake wa kansa ƙwauro, yake wa iyalansa ƙwauro, yake wa yayansa ƙwauro, bai sani ba kanshi yake haramta wa lada. Duk lokacin da ka siyo abu mai kyau saboda Allah madaukin sarki ya buɗa maka, sai ka ciyar da iyalanka, ka ciyar da 'ya'yanka, ka ciyar da kanka, kana samun riba guda biyu. Riba ta fari shine Allah madaukin sarki ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Allah ya ce ni'imar da Allah ya mato yana so ka nuna ta, iyalanka su gani, 'ya'yanka su gani, matanka su gani, to sun gani. Ka yi aiki da wannan ayar. Abu na biyu kuma shine gwargwadon abin da ka ciyar da su, kyansa Da tsadarsa gwargwadon ladan da Allah madaukin sarki zai baka. Gashi ka ci, iyalanka sun ci, amma kuma ka sake samun lada. Idan kana da shi sai ka bar su da yunwa, baka ba su abincin safe ba, baka ba su abincin rana ba, baka ba su abincin dare ba, kai ka cutar da kanka dan ladan da zaka samu baka samu ba. Kuma abin da kake ƙoƙarin ka tattala, ka ajiye, ka tara, wallahi su kake tarawa za su ci a lokacin da ba lalle ka samu irin wannan ladan da inda kai ka ba su zaka samu ba. Dan wancan wani abu ne dole dole ya bar hannunka ya je hannunsu. Amma idan har a lokacin da kake raye ne, kaga da yaddarka da amincewarka kana neman lada ka ciyar da su. Duk da idan ka mutu ma abin da suka gada kana samun lada, amma wadda ka bayar da ranka ai yafi daɗi a ce kana bayarwa ka san kana samun lada. Wannan malamai suka ce ana magana akan ababen da Allah madaukin sarki ya ɗaura maka na wajibi ka wa iyalanka. Kaga ka ciyar da su abinci gwargwadon wadatar ka, liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah, la yukallifu Allah nafsan illa ma ataha, sayaj'alu Allah ba'da usrin yusra. In ka karanta ayan nan sosai zaka fahimci wani sako mai kyau a cikin ta. Allah ya ce mai wadata ya ciyar da iyalansa da matansa da ƴaƴansa da karan kansa gwargwadon wadatarsa. Allah ya ce wadda muka takure masa arzikinsa, Allah ya ce shi ma ya ciyar gwargwadon samunsa da wadatarsa. Allah sai ya ce ba ma ɗaura wa rai abu sai abin da mun san za ta iya. Kenan Allah bai yarda idan abin da za ka iya na ciyar da iyalanka 1,000 ba ne, Allah bai yarda ka je ka ciyo bashin 10,000 ka ciyar da su an ba ka da hanyar biya. Gwargwadon abin da Allah ya baka ka ba su. Shi yasa Allah ya ce ba mu ɗaura maka abu ba sai abin da mun san shi muka baka. Kenan idan Allah ya baka da yawa, ka yalwata wa iyalanka, wannan nuna godiya ga Allah ne. Idan Allah ya baka kaɗan, ka ciyar da su gwargwadon abin da Allah ya baka, Allah ya sani. Misali Usaimin yake cewa idan mutum Allah ya bashi wadatar da za a yin abin karyawa 3, 4, 5 a gidansa, idan aka yi kuma duk gaba ɗaya aka cinye aka gode wa Allah, ya ce ba ya almubazzaranci ba. Amma a yi abin da ba za a iya cinyewa ba a lalata shi ne almubazzaranci. Ko ka je ka yi abin da ya fi ƙarfinka, ka ciyo bashi ka yi abin da ya fi ƙarfinka, ya ce wannan shi ne ka je manka a cikin halaka. Don haka kaga sai Allah ya ce kowace rai muna ɗaura mata nauyi ne gurgurun abin da muka bata. Allah ya ce kuma sannan shi wadda bai da shi kada ta da hankalinsa, da sannu duk yadda ka shiga kunci Allah madaukin sarki zai kawo maka mafita. Sai ya ja'alallahu ba'da usrin yusra. Allah ya ce da sannu Allah madaukin sarki a bayan kunci, a bayan talauci, a bayan babu, Allah madaukin sarki zai kawo buɗi da wadata da arziki. Shi yasa Allah ya ce inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Allah ya ce ka sani fa tare da kunci akwai sauƙi. An gane? Fa inna ma'al usri yusra, tare da sauƙi kunci fa akwai sauƙi. Allah sai sake mata inna ma'al usri yusra. Wani magabaci yake cewa ba zai taba yiwuwa sauƙi, ba zai taɓa kunci guda ɗaya yayi nasara akan sauƙi guda biyu ba. Duk lokacin da kake abubuwa sun ɗau zafi, talaucin yayi talauci, damuwa tayi damuwa, kunci yayi kunci, to gaba kaɗan sauƙi yana zuwa. Ka ɗauki tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam zai baka misali. Lokacin da garin Makka ta gama ɗaukan zafi, sahabbai suna kwatanta zama a garin Makka kaman a ce ga garwashin wuta ka riƙe da hannunka ne. Haka ake kwanta garin Makka a wancan lokacin. Amma daga baya fa da Allah madaukin sarki ya ba da izini Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya bar garin Makka ya koma garin Madina, sauƙi bai zo ba? Ya zo. Aka waye gari hankalin kowa a kwance, ga wadata, ga arziki, ga komai. To da haka duk lokacin da kunci yayi kunci, damuwa ta yi damuwa, ka kwantar da hankali, gaba kaɗan Allah da sauƙi yana zo. Allah ka mana sauƙi. To a nan sai malamai suke cewa idan har abin da wajibi ne ka wa ɗanka, ka ciyar da shi abinci wajibi ne, ka ciyar da matarka dole ne, ka ciyar da mai maka aiki a gida dole ne, tunda ƙarƙashin ka yake aiki, bawanka dole ne. To.
To idan yanzu ababan da dole ne kai aka baka lada, wanda kuma ba dole ba ne ya kake gani su kuma kai su ma kenan za a baka lada. Manzala da yake maganar sadaka a ruwayar Muslim, manzala ya ce hatta luquma taj'alaha fi imra'atak. Manzala ya ce har loma tuwo da matarka za ta ɗauko a tire ko a plate ta sa a bakinta, manzala ya ce Allah zai baka ladan sadaka. Shi ma sadaka ne. Da haka tuwon da kake gani ka siya, a semo, a masara, a hatsi, a dawa, alkama, shinkafa, taliya, ka siya sun cinye ka ta bala'i, duk loma da ta ci Allah yana baka ladan sadaka. Kada ka yi tsammanin a dafa ta cinye shaka rabin shakari, ta kaɗai ta cinye rabin shakari, kai ta masifa. Ta ci ma lada da yawa ne ai malam. Eh, akwai shot? Amma ka samu lada ba shot fa. Ladan ya fa? To shine yayi Allah ƙara matarka ci. To ya kuma kai? To yanzu zaka yi biyu sai ba zan mata addu'a Allah ƙara mata ci ba? An gane? To Allah madauki sarki da da mu. Hadisi na 196, haddathana Musaddad qala haddathana Hammad bin Zaid an Asim bin Bahlata an Abi Salih an Abi Hurairata qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah Allah ƙara masa da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu sadaqati ma baqa ghinan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa sadaka mafi alkhairi ita ce sadakar da ta zo a bayan wadata. Abinda manzo Allah yake so shine, abin da manzo Allah yake so ya gaya mana a nan shine, idan yanzu ce fanan gidana naira 1000 ne, to sai na samu 1200 a yau, iyalai na gaba ɗaya za a yi cefane cikin wadata, sai na ɗauki wannan 200 na ba da ta sadaka. To yanzu wannan 200 ita Allah maɗaukin sarki ya fi so, ita fa alkhairi akan ina da 1000 in cire 400 in ba da sadaka, in je gida muna dogon lissafi da mata, an ci ba ƙoshi ba, ce kowa ya cika ce da ruwa ya kwanta, ba dare ba ne wannan. Shi yasa Allah ya ce yas'alunaka madha yunfiquna qulil afu. Sahabbai sun tambaye ka wai yaya za su ciye, sai Allah ya ce ka gaya musu su ciyar da raran abin da ya rage akan wadatar su. Idan ka cire cefananka na rana, komanka ya fita daidai na matanka da yaranka, Allah ya maka wajibi, inda iyayenka duk su ma komin su ya fita suna ɗaukar ƙarƙashin ɗawainiyarka, komin su ya fita wani abu ya rage, to Allah ya ce irin wannan sadakar ta fa alkhairi. Saboda me yasa? Ba za ka koma gefe ka shiga damuwa ba, ba za ka jawo shin wanda ka bawa ba, iyalanka ba za su ka zalunce su ba. Ba su ka zama igiyan inuwar giginya, gidanka ba su da shi amma kana wa 'yan waje alkhairi. Akwai mutanen da saboda mugun halinsu, idan matarsa na son wani abu sai ta sa mutanen waje su karɓa mata su bata. Shi bai yadda ba saboda ɗan neman suna ne, shi dai burinsa kawai a ci a waje, a wani ai mai kyauta ne, ai wani mai rabu alkhairi, ai wani mai kaza ne, wanda Allah ya mishi wajibi kuma ya bar su. An gane? Allah ne ya ce wajibinka wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Allah ya ce ku da Allah ya baku ƴaƴa, da aka haifa muku ƴaƴa, Allah ya ce to Allah ya ɗora muku ciyar da yaran da tufatar da yaran gwargwadon abin da al'adar waje tuna, gwargwadon abin da zaka iya. Allah ya sa an fahimta. Wal yadul ulya khairun min al yadis sufla. Manzo Allah ya ce hannun sama mai bayarwa yafi alkhairi a wajen Allah kan hannun ƙasa mai roƙo. Duk lokacin da zaka roƙi mutum abu, ai ba zaka zo ka roƙe shi kuma ka ce to ga hannuna, kai daga hannun ka miƙa min riƙe. Kai ka haife shi? Ba ka haife shi ba yi. Dole tunda kai ka roƙa zai baka, zaka kai hannunka ƙasa, shi kuma ya ɗaga hannun shi sama ya ɗaura ma akan hannunka. To manzo Allah ya ce mai bayarwa ya fi alkhairi akan mai karɓa. Me yasa? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min yawmin, babu wata rana da za a wayi gari, yusbihu fihi al-ibad. Manzo Allah ya ce bayin Allah su wayi gari illa wa malakani yanzilan. Manzo Allah ya ce face akwai mala'iku guda biyu yanzilan, suna sakowa daga sama. Fa yaqulu ahaduhuma, ɗayan su zai ce Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Ya Allah, wane da yake ciyar da iyalansa da ƴaƴansa da matansa da mutane, ya gama da can kuɗi ya rage, ya zo ya tallafa a masallaci, ya tallafa a kaza, Allah ka maye masa gurbin abin da ya ciyar. Ɗaya mala'ikan wa yaqulu al-akhar, ɗaya sai ya ce Allahumma a'ti mumsikan talafa. Ɗaya mala'ikan sai ya ce ya Allah, wannan marowacin Iyalansa ma baya son ba su, yana musu ƙauro, yana musu rowa, Allah ka gadan masa asara cikin dukiyarsa. Shi yasa manzo Allah ya ce ma naqasar sadaqatun min malin. Sadaka da kake bayarwa, iyalanka da kake ba su ladan sadaka ake ba, kana samun lada. Manzon Allah ya ce wannan sadakar ba ta rage yawan dukiyarka. Idan a idanka a zahiri kana ganin kaman ta ragu, a cikin ka zo da 1000 iyalanka sun kashe 800, kana ganin ta ragu, manzo Allah ya ce ba ta ragu ba. Saboda a ruwayar Muslim manzo Allah ya ce shi musulmi mumini in ya ba da, in ya ciyar da iyalansa ko ya ba da sadaka ko ya yi alkhairi da kuɗin sa, manzo Allah ya ce Allah zai ninka masa wannan kuɗin ninki ba ninki gwargwadon imaninsa da ikhlasinsa. Sannan bayan an dawo da kuɗin a duniya kuma a lahira kuma a ƙara bashi lada. Kafiri fa iya abin da ya kashe a duniya, iya abin da ya bayar, in ya bayar a charity, ya bayar ma maraya, ya bayar a talaka, ya bayar ga miskini, ya tona kwalbati, ya yi aikin alkhairi, manzo Allah ya ce sai a dawo masa da kuɗin nashi ta wani gefe, iya abin da zai samu kenan. Kai kuma a dawo maka da shi. Shi kafiri in 100 ya kashe 100 za a dawo mashi da shi, in 1000 ya kashe 1000 ta dawo. Kai kuma fa mathal ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin wallahu yudaifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Allah ce kwatankwacin wanda yake ciyarwa dan Allah babu ƙauro. Allah ce kaman zangarniya ce ta fito, kamar habba ce, ƙwaya ce ƙwaya ɗaya, kamar tali habbatin, kaman ƙwaya ce ƙwaya ɗaya hakan nan, an bas saba sanabil, ta fita da zangarniyoyi guda bakwai, fi kulli sumbula, a jikin kowane zangarniya ƙwaya ɗaya Allah ya ce mi'atu habba, akwai ƙwaya guda 100. In ka lissafa 100 sau 7 nawa zai baka? Allah ya ce ba nan lissafin ya tsaya fa, wallahu yudaifu liman yasha. Allah yana ƙara ninka wanda ya ga dama. Wallahu wasi'un alim. Allah mai yalwataccen arziki ne, masayi ne ga dan me kaciyar Allah ya sani. Kaga kenan gwargwadon abin da kake ciyarwa gwargwadon samunka. Idan ka tara ka mutu ka bari, baka ciyar da iyalan naka ba, ka gane? Ka tara ka mutu ka bari, baka yi aikin alkhairi da shi ba, wannan dukiyar mai yiwa ta zanto wa bala a gare ka. Inda wani mutum za a tayar da shi a nuna masa abin da ake aikatawa da dukiyarsa, wallahi bakin ciki zai ƙara kashe shi. Allah ya sa an fahimce ni. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Da haka manzo Allah yake cewa mai hannu mai bayarwa ya fi hannu mai karɓa alkhairi a wajen Allah. Wabda biman ta'ulu. Manzo Allah ya ce idan zaka ba da sadaka, za ka kashe dukiyarka, za ka yi aiki da kuɗinka. Manzo Allah ya ce ɗawainiyar farko da ake so dukiyarka ta fara yi shine ka ciyar da iyalanka wadda nauyinsu na wajibi yake kanka. Ka fara da wadda iyalanka ne, wadda dukkan kominsu yana kanka, ƴaƴanka, matanka, iyayenka idan ɗawainiyarsu na kanka, sai ka wadatar da su sannan ka fara tunanin to kuma abu ya rage, bari je ga mutanen layi. Manzala yake cewa taqulu imra'atuhu. Manzala ya ce matar shi za ta iya cewa idan bai ciyar da ita za ta ce anfiq alayya aw talliqni, ko dai ka dinga ciyar da ni ko kuma ka sake ni. A zamanin yanzu, a wannan tsadar rayuwa da ake ciki, iya sanin ka aure ne ka sun mutu saboda babu abinci. Duk ke sun gama ci an je gida miji ya shi ta tada hankali, da ka je sulhu ta ce malam ana zama babu tuwo ne, sai ka ce ba a zama ba, ta ci to babu abinci. Mace ta yi yaji, wani kuma yana da shi kawai zallan mugunta ne. An fahimce ni? Akwai matar da take cewa mijinta baya ba su abincin safe, amma kuma a account ɗin yana da kuɗin da ya kusa 400,000. Wai shi ba na kashewa ba ne. To ban san na meye ba ne. Na siyan likafa. Wa yaqulu mamlukuhu, bawansa zai ce anfiq alayya aw bi'ni, ko dai ka ciyar da ni ko kuma ka saida ni ga wanda zai ciyar da ni. Saboda da safe da rana da yamma ko da yaushe ɗawainiyar aikin ka yake yi, dole ka bashi abinci. Wa yaqulu waladuka, ɗanka zai buɗu baki ya ce baba ila man takilni, baba zuwa ga wa zaka tura ni, zuwa ga wa zaka jinginar da ni, zuwa ga wa zaka tura ni in je gare shi.
Wa zaka wakiltar da ni zuwa gare shi idan kai baka bani babu waye zai bani? Wato wata sunnar Allah kauniya a ban ƙasa. Sunnar Allah da Allah ya tsara halittun duniya a kai shine kowa in ya haifi ɗa, ƙwaƙwalwarka kawai za ta gaya maka wani abu ne pre-plan cewa kai za ka riƙe abinka. Kun yarda? Idan yanzu kana da yara, kawai garin Allah zai waye ka ce su fita su je gidan wani da wani wani su karya su tuwa su su dawo? Goma ka ce su je? Wani abu ne Allah ya tsara a ƙwaƙwalwarka kawai, lafiyar ƙwaƙwalwa ta nuna cewa in dai ka haifo yaya to ka za ka riƙe abinka. Allah maɗaukin sarki kuma ba zai barka haka ba. Allah maɗaukin sarki zai dinga baka abin da za ka ciyar da yaran da naka da nasu duk Allah zai baka. Ka riƙe wannan maganar, kowane mutum da arzikin shi Allah yake kawo shi duniya. Kawai kai Allah ya sa arzikin, baba zai wayi gari da safe zai tafi kasuwa, rigarsa gaba ɗaya a baya an mata faci ya kai 7. Kun yadda? Wandonsa ƙafa ɗaya ta fi ɗaya tsawo saboda an yi faci an yi faci ɗayan har ya dangale ya fi ɗayan tsawo. Kun yadda? In zai yi sujjada sai ya gyaggyara saboda garin sujjada zai iya yin tsaraici. Idan matar shi ta haifi kamar ƙarfe 11, kan baban ya dawo kasuwa da ƙarfe 5, matar su tara kayan jariri guda 20. Sai ta tara omo guda 100. Kun yarda? Kuɗi sai ta ya kai 10,000. Shi wannan yaron waye kawo masa wannan arzikin? Kaga da arzikin sai zo kamun a haife shi ai ba a kawo ba. Dan shi aka kawo. Kai gashi ana kallon ka a jeme a koɗe an ƙi a taimaka maka. Amma shi yaron gashi daga zuwan shi duk kayan ma wal Allah a cikin makon da ba za su yi amfani ba, amma gashi an bar shi. Kowa da arzikin sa yake zuwa. Allah madaukin sai ya ce an fi min ma ja'alakum mustakhlifina fihi. Allah ya ce ku ciyar daga abin da muka wakilta ku ruko a kansa. Ku khalifofi ne akan dukiyar 'ya'yanku, da kuɗinka da na matarka. Lokacin da matarka take hannun babanta, kuɗinta babanta ake ba wa bata abinci. Daga baban ya aurar maka, Allah a ran Asabar da ta zo gidanka da daddare, a ran Lahadi Allah sai diverting kuɗin da yake ba babanta ya fara baka. Da safe kana kwance a ɗakin kafin da daddare a raka ka ɗakin amarya, wani sai ma sallama ya ce na jiya kai aure, ce wallahi na yi aure, Allah ya sa albarka. Sai dunkule 5,000 ya baka, bai taɓa baka ko naira ba a da. Kuɗin waccan matar ce yanzu aka baka 5,000 ɗin, me yasa kai da bai baka ba? Sai yau da kai aure zai ɗauka ya baka. An gano sannan? Da aka ka kula, galibi ka sama da kaso 50 na mutane ba sa mutuwa da arzikinsu. Ka yadda? Za ba ku yarda ba? Akwai tsohon mai kuɗi ko babu? Me yasa ya zama tsohon mai kuɗi? Akwai kuɗin ko babu? Ya ƙare ba? Lokacin da mutum yake tasowa yana da kuɗi, zaka samu yaran shi duk suna jikinsa. Mazan duk sun yi aure, matan duk sun yi aure, sai ka samu yaran ne suke riƙe baban. Kun gane Hausan nan? Lokacin da da kake riƙe da su, Allah yana baka kuɗin su kana ba su. Yanzu da kowa ya gidan kansa, wata ya gidan mijinta, Allah sai yake ba wa shi ma yaron ya riƙe iyalinsa, matar ake ba mijinta, kai sai ana baka iya naka, a sati ka samu 1,000. Ita ma haka sai kai da gaske. Amma da fa in ka fita sai ka ce ma kai ka na gaji da shagon na kulle na dawo gida. Ka samu abin da ya wadatar da kai. An fahimce ni kuwa? Da haka shi yasa manzo Allah yake cewa yaro zai ce baba wajen wa zaka tura ni idan kai baka bani ba. Ciyar da 'ya'yanmu, ciyar da iyalanmu arzikinmu ne. Hadisi na 177. حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن محمد بن عجلان عن المقبري عن أبي هريرة قال أمر النبي صلى الله عليه وسلم بصدقة. النبي صلى الله عليه وسلم umarnin cewa a ba da sadaka. Manzo Allah ya ba da umarnin cewa to jama'a a cire sadaka gwargwadon hali. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce ya manzon Allah to ka kware ta a cire sadaka. Indi dinarun, ya ce ya manzon Allah tare ne akwai kwandalar dinari guda, kuɗin gwal kenan, kwandala na gwal. Qala anfiqhu ala nafsika, annabi ya ce ka je ka ciyar da kanka. Ka fahimce ni? Ka ciyar da kanka tunda ƙwaya ɗaya kake da shi, ciyar da kanka. Qala indi akhar, ya ce ya manzala to akwai wani daban. Qala anfiqu ala zawjatika, manzala sai to ka ciyar da matarka. Qala indi akhar, ya ce ya manzala akwai wani daban. Qala anfiqu ala khadimika, manzala ya ce ka ciyar da mai maka hidima a gida.
Thumma anta absar, manzo Allah ya ce sannan kuma kai ka san al'amarinka, kai ka san wa zaka ba wa tsakanin ƴan uwanka, tsakanin makwabtanka, tsakanin abokananka, kai ka san wa yafi buƙata yanzu, kuma kai ka san wanda zaka ba. Amma kanka, iyalanka, matanka, mai aikin a gidanka, duk ka wadatar da su, yanzu ka iya fita mutanen waje. Babu idza kariha an ya'kula ma abdihi. Babi na 100, babin da zai karantar da mu idan mutum yana kyamar ya zauna ya ci a faranti guda tare da bawansa. Mutane Allah ya su kala kala. Akwai wanda ɗabi'a ne, akwai wanda kuma shi yake ɗaura a kansa. Akwai wanda shi idan zai ci abinci ya fi ganewa ya zauna ya ci shi kaɗai, babu wanda suke ci tare, yana ganin ya kaman ya fi ƙoshi. Kun fahimta? Akwai wanda shi kuma idan babu wanda za su tuwo zai gagara cin tuwon ma, yake ganin ya ci kaman ba zai ƙoshi ba. Wanda za ka samu kaman mutanen da in aka dafa abinci sai ya fito da shi ƙofar gida, ko almajiri ya ce kai zo mu ci abinci, sai ku ce shigar da farantin gida, kamar yadda ka sa a kwanciya. Akwai wanda shi a shimfiɗarsa inda wani a shimfiɗa ba zai iya bacci ba. Kun gane karatun? Akwai wanda shi kuma ba mutum a gefensa kuma ba zai iya bacci ba. Ɗabi'a, akwai ɗabi'a, akwai sabo. To akwai wanda musulunci yana so ya karantar da mu cewa idan har kana kyamar ka zauna kai da bawanka ku ci tuwo tare, to musulunci bai ce ka bar shi da yunwa ba, ya tsare da zaka idan shi ya dafa tuwon ya sha wahalar hayaki. Hadis hadisi na 197 da 8. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا مخلد بن زيد قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني أبو الزبير أنه سمع رجلا يسأل جابرا عن خادم الرجل. Abu Zubair yake cewa ya ji wani mutumi yana tambayar Jabir ɗan Abdullahi game da matsayin bawan mutum idza kafahu al-mashaqqata wal harra, idan bawan nawa ya ɗauke min ɗawainiyar wahalar dafa abinci da ɗawainiyar jin zafin wuta, duk bawana ne min wannan aikin. An gane? Duk bawana ne. Wahalar tuƙa tuwon shi ya min, wahalar kaɗa miya shi ya min, wahalar komai shi ya min, zafin wutan da ya kamata in je in jin dafa duk bawana ne ya min. Amara Nabi sallallahu alaihi wasallam an yad'u. Sai Jabir yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni cewa ka kira wannan bawan naka, ka kira shi. Shin manzo Allah ya ba da umarni a kira wannan bawan? Qala na'am. Jabir ce ƙwarai manzo Allah ya ba da umarni ka kira wannan bawan. Fa in kariha ahadukum an yat'ima an yat'ama ma'ahu, idan ɗayan ku yana kyamar ya ci abinci tare da bawansa a tire ɗaya, a faranti ɗaya, a plate ɗaya, a akwashi ɗaya, kana kyamar kana sa hannu bawa na sa hannu, falyut'imhu, manzo Allah ya ce ka ciyar da shi ukulatan fi yadihi, dan gutsiran loma a hannunsa. Ka ce to gaskiya ka dafo tuwo yayi daɗi masha Allah, duk wani kayan girki sun ji, ba zan iya zama ka ci mu ci tare ba. Abin da za ka kawo hannunka, sai ka ɗauki malmala guda ka haɗa da miya, ka juya ka juya ka juya, sai ka miƙa mishi, sai ya riƙe a hannunsa, ya je samu waje ya tsugunna ya ci, ya je sha ruwa ya wanke hannunsa. Kai Allah mun gode maka da ka kamu lokacin da ba a wannan harƙallar. Eh, dan haka abin da annabi tsara shine an fi so shi wannan zaman. Malamai suka ce ana so in son samu ka zauna da bawan kan nan ku ci, saboda shi bawan a lokacin da yake dafa abincin, galibi mun karanta a baya bayin ba sa iya cin abincin, masu gidan suna ganewa, idan abin ƙirga ne suna ƙirga musu. Bawan haka zai je ya gama hura-huran wuta, ya gama wahala, ya kama abinci. Wani mai gidan a jahiliya sai ya sa abincin a gaba ya cinye tas, ya ce bawan ya tashi ya tafi. Haka bawa kuma zai je ya ci gaba da aiki. Wani mai dan tausayi ne sai ya ce to ka je ka nema abin da zaka ci, idan ka nema kuma ya rage kuma ka kawo min a cikin abin da ka nema. Haka ake rayuwa a da. To yasa a nan musulunci da sai tsara cewa idan za ka iya zama ku ci tare haka aka fi so, mustahabi ba wajibi ba. Idan ba za ka iya zama ku ci tare ba, to ka ɗauka hannun shi ka bashi ya koma gefe ci. A malamai sun ce saboda abin da yasa aka ce ku ci tare ko ka bashi a hannunsa, ai abu na fari shine ciyar da bawan dama yana kanka ai. Bawanka ne yayi, A zuwan musulunci ya wajabtan maka ciyar da bawanka. Ku ci tare shine na aka ce mustahabbi. Sannan ko da ba komai, malamai sun sake cewa a bayan wanda ya dafo tuwo ka bashi, to wanda shi ma ya ɗauko tuwon, wanda ya dafa daban, wanda ya ɗauko tuwonka ya kawo maka, to shi ma an fi so ku zauna ku ci tare. In ba za ku ci tare ba, shi ma ka kamfaci tuwon ka miƙa masa a hannunsa. Musulunci abin da ya fi so shi in aka ɗaura wa yaro abincinka shinkafa da miya, ta ji magi, ta ji onga, tana ƙanshi, yaro ya taho tun a hanya yake lashe baki, da ya kawo suka ci, to shi na je ma nan je ka. Abin da musulunci yake so shine ka ce zo yaro, ga wannan fulin, je ka wanke. In ya wanke sai ka ɗebi cokali huɗu, biyar, shida, ka ɗan zuba masa miya, ka ɗauko nama yanka ɗaya ka bashi, ka ce kuma gefe can ka tsugunna. Sai kuma ya tsugunna ya ci. Yanzu kaga ƙanshin da ya ji, ai ransa ya biya, to ka fita haƙƙinsa. Shi yasa Bahaushe yake cewa ido guba ne, in ya gani yana so. Sannan malamai suka ce hakan nan wanda yake raba wa mutane abinci, an gane, mai sabin mutane, shi ya zo ya zuba ma a plate plate, ya zuba muku duk, ya zuba muku, kuma shi sai ku ce to kuma gefe can ka zauna. In kun gama gaba ɗaya kowa ya suɗa kwanan, ya suɗa hannunsa kaman an wanke saboda suɗa, sai ku ce zo ka tattare plate ɗin. Ai ku ba kuma zai ce wa'annan mutanen mugaye ne, yana waje shi ya zuba muku. To shi ma wanda ya raba ana so a bashi saboda ran shi ya gani, idan shi ya gani, ga wahalar da yi na wannan aikin. Sannan malamai suna cewa duk idan da ya ga abinci, inda ido ya gani, to musulunci ya kwadaitar da a ba wannan idan abincin. Malamai suka ce wannan idan ko na mazaunin gida ɗaya, ko na makwabci, ko na mai wucewa. Yanzu na an kawo maka abinci, ka juye, ka zuba miyar, kawai sai wani bawan Allah ya shanyo kwana, yana shawo kwana sai ce subhanallah, shi mutum ne, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Sai ka ce a ba ya haƙuri ba ne, zo tukunna. Ya dai a ya haƙuri, na baka haƙuri. Ce a ban haƙura ba, zo zauna. In zo na ya kace to ga buta, wanke hannunka, bismillah. Ai ko ba kuma yanzu ganin da idon shi yayi, in ran shi ya biya zai ci. Ka kaddara kai ne ka taho da yunwa, ka shawo kwana, wani ya ce ka zauna ka ci, ai za ka san wannan mutum ya mun goma ta arziki ba. Shi yasa ake cewa hibbu li akhika ma tuhibbu. Duk abin da ka san idan an ma za ka ji daɗi, to ka wa wani, shi ma zai ji daɗi. In ni aka ba wani ci zan ji daɗi, to kai ma ka ba wani ya ci zai ji daɗi. Sannan malamai suna cewa idan har a babin mutumin da ya gani an ce a bashi, to ko wadda makwabcinka ne, dama akwai haƙƙin maƙwabtaka, to kaga shi yanzu haƙƙin ya ƙara zama biyu. Mai yiwa irin shi ya gani, mai yiwa hanci shi ya ji ƙanshi, an gane ai. Kaga shi yanzu ga kuma dama makwabci ne, to yanzu haƙƙin ya ƙara ƙaruwa akan shi. Sannan malamai suka ce ko ba komai, sharrin ido da idan mutum ya gani baka bashi ba zai riƙe ka a zuciya. Suka ce to ko ba komai bashin yana iya kawar da sharrin ido. Allah ka tsare mu. Akwai wanda idan ka ci da haƙƙinsa, wallahi ka ci bala'i. An gane? Za a je wajen aure cin abinci, sai ka ga an zubo tuwo da nama. Naman yana gaban bana, ni ina nan, ina ƙarshen gabas na tiran, shi yana ƙarshen yamma na tiran. Me za ka ji kwaɗayi yana cewa? Sunna, sunna. Malasan zai tsallake gaban sai tsallake tsakiyar tuwon ya je gabanka. Yana ka san annabi ya ce a fara da sunna. Laifi biyu, kawa annabi ƙarya, ka shiga haƙƙin wani. Wani ya yanzu kaga ka ji ba? Yanzu kaga bai ji abun bai.
Daga saba wa sunna kawai sai kawai ringa dokar dokar ba wani tuwo ba wani.
Masha Allah. Yanzu kaga dai abin da mala suke nake nan an masa ba daidai ba.
Sai kallon sa nake.
Eh.
Wanda na gani nama ne ya ɗauka ya sa baki ya sake rungumar wani naman har yanzu. Ya kama ya ɗauka.
Ko kafin ya cinye na bakin sa ya yi standby.
Ya sa a baki ya sake zuwa da gani.
La ilaha illallah.
Allah ka tsare mutum. Babi na 101, babu yat'amul abda mimma ya'kul. Ana so ka ciyar da bawanka abin da kake ci. Haka ake so a musulunci. An gane? Yut'imul abda mimma ya'kul. An fi so ka ciyar da bawanka abin da kake ci, wannan mustahabbi. Hadisi ya 199, haddathana Abdu bin Maslama qala haddathana Marwan bin Muawiya al-Fadl bin Mubashshir qala sami'tu Jabir ibn Abdullah yaqul. Jabir ibn Abdullah yake cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yusi bil mamlukina khairan. Mazalla yana bar mana wasiya kullum, yakan yawan ja mana kunne. Mazalla yakan yi wasici da mu riƙe bayin da ke ƙarƙashin mu riƙo na alkhairi. Yana yin wasiya da mu riƙe bayin mu riƙo na alkhairi, baka sani ba wala Allah watan wata na kai ma bawa ne. An fahimta? Duk halin da kaga wani a ciki, idan Allah ya so wata ran kai ne a ciki. Lokacin da kake ganin wani kai kana da wadata, kana ganin wani talaka, wata ran juyin juya hali zai iya sa Allah sarki ya sa ka zama talakan. Zaka ce mutanen duniya ba su da imani idan ba sa taimaka talakawa. Ka tuna lokacin da kai da arziki, kai kana da imanin taimaka talakawan, eh to Allah zai kama su taimaka maka. Kama dinu, abin da kai shi za a maka. Idan baka taimakawa, kar ka zargi mutane, Allah ne yake saka musu abin da kai musu a lokacin da kake da wadata. Wa yaqul, manzala na cewa ad'imuhum mimma ta'kuluna. Manzala yana cewa ku ciyar da bayanku abin da kuke ci. Da haka idan yanzu da safe ka karya da abu mai kyau wanda kake sha'awa, rai yake sha'awa, to shi ma bawanka wannan abin ake so ka bashi. Wa albisuhum min labusikum, sannan ku tufatar da su daga irin abin da kuke tufatar da kanku. Wala tu'azzibu khalqallahi, kada ku dinga azabtar da bayin Allah. Ba a so. Akwai azabtarwa ta duka, akwai azabtarwa ta yunwa, akwai azabtarwa ta hantara da kyara. Dukkan shi, duk abin da zai sa bawan Allah ya ji babu daɗi, kada ka wa bawan Allah. Hadisi na babi na 102, babu hal yujlis khadimuhu ma'ahu idza akala. Shin babu laifi in zauna da bawana a tire ɗaya, a akwashi ɗaya, yana ci ina ci, shin babu laifi? Hadisi 200, حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن إسماعيل بن أبي خالد عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي صلى الله عليه وسلم yake cewa idza jaa ahadakum khadimuhu, idan ɗayan ku bawan sa ya zo masa bi ta'amihi, da abincinsa, bawanka ya gama dafu abinci ya kawo maka, fal yujlisuhu, manzala yasto ya zaunar da bawan. Fa in lam yaqbal, idan ya ƙi, bawa ya ce a mai gida ba zan iya zama da kai mu ci abinci da gaskiya ba zan iya ba wallahi. Falinawiluhu minhu, to ya ɗiba abincin ya zuba masa a wani akwashin ko a wani kwanan ko a wani fure da ya miƙa masa. Akwai wanda yanzu ba zai ci abinci da sirikinsa ba, haka ne? Eh, za a samu haka. A yanzu yanzu ma akwai masu ɗan kunya, akwai sauran, akwai baƙiya, akwai wanda suka rage wanda suna da sauran kunya. Zaka samu ba zai ci abinci da sirikinsa ba. In sirikin ya ce a wane zo mu ci abinci, sai ya ce a bismillah wa na gode na gode, kuma yunwa yake ji kamar zai mutu. Ya kwammace ya fite mutu da yunwa da ya ci abinci da sirikinsa. To idan shi sirikin ya kamata shi ma sai ya gane, sai ya ce Allah sarki, Allah sarki, to dan jira na a waje, ko kuma ka shiga ɗakin suwa ne, akwai ɗakin samari gidan, sai a zubo maka abincin a mutunce, a miƙa maka, a miƙa ma ruwa, a siyo ma maltina. Na? Amma kai fa? Sirikinka na wani ɗaki, kana wani ɗaki? Oh! Ina wahalar da kaina. A yanzu tukuna.
Ko wani gida in kina jin kunya wallahi ba zan iya duk abin da zai
Ba ka ci abinci ba. Masha Allah. Masha Allah. Na?
Ai ko a gidan ba za ka
Allahu akbar. Akwai mutane haka. Akwai riwaya da ke cikin Sahih Bukhari, manzala yake cewa idan zaka bashi, ka bashi Ko loma ɗaya ko loma biyu, ko malmala ɗaya ko malmala biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi cewa saboda shi ya sha wahalan girkin, shi ya sha wahalan gyara abincin, da haka a dan bashi loma ɗaya ko loma, ko a ɗauki malmala ɗaya a bashi malmala biyu a mika masa, shi ko bawa ya zauna ya ci. A Arwa ibn Majah, manzo Allah yake cewa idan bawan ya ƙi ci saboda jin nauyin mai gidan nasa ko kuma saboda tawazu irin na bawan, manzo Allah ya ce to kai kuma karka ce to shikenan ka goshi ana goshi, shikenan ba kuma je ka, a'a kai uban gidan ka fahimta an baka bashi ba zai bashi, to sai ka kira shi ka bashi loma ɗaya ko loma biyu. Kar ta yaran sallah, yara suka je barkar sallah gida, matar gidan ta ce sai an ba kuɗin mota, suka ce a muna da kuɗin mota da kuɗin muka ce shikenan ku gaishe da su mamanku. Sai da suka fita suka sami yaro suka ce ka koma ka ce ta ba da kuɗin motan. Eh, a wannan yasa shari'a tana so bawa, a ana so shari'a tana nuna cewa bawa yana da dama idan har ya so ya kame ci, a mai gida ba zan iya ci tare da kai ba sai dai a dan samu wani abu haka dan zuba mun, wannan babu laifi, bawa yana da dama ya faɗa haka. Allah ya sa mun gani. Hadisi 102 101 201. حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا أبو يونس البصري عن ابن أبي مليكة قال قال أبو مهذورة كنت جالسا عند عمر رضي الله عنه. أبو مهذورة yake cewa ta ina zaune a wajen Sayyidina Umar, idh jaa Safwan bin Umayya, can sai ga Safwan ibn Umayya min Khalaf kenan ba, ranan Fathu Makka ya gudu. Da ya gudu Safwan ibn Umayya da ya gudu sai matar shi ta musulunta, matar sunanta Najiya bintul Walid bin Mughira. Da ta musulunta sai ta nemi babbansa ya nema masa aminci a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo ya ce babu kuma na bashi aminci. Kai suka ce ya manzo Allah mutum ne mai matuƙar tsoro, ba zai iya dawowa ba sai in ya ga wani abu naka ya tabbatar naka ne cewa gashi ka ba da shaida shine zai dawo. Manzo Allah ya ce babu kuma. Annabi sai ya ɗauki rawaninsa da yake sa a kansa wanda an san shi da shi, manzo Allah ya bayar, ya ce a kai masa ya gane cewa daga wajen na ce ya dawo na bashi aminci. Ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin Annabi ya fita Hunain tare da sahabbansa, sannan can daga baya ya zo ya musulunta. Bayan ya musulunta, kaga tsakanin Fathu Makka da Hunain, daga Fathu Makka aka wuce Hunain ai. To a bayan kusan wata huɗu ya dan yi jinkirin musulunta, a bayan wata huɗu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa matarsa. Wanda yake nuna maka cewa idan miji ya ridda za a raba aure tsakanin shi da mata, kamar yadda aka raba auren Abul As bin Rabi sirkin manzon Allah da Zainab yar manzon Allah. Amma lokacin da ya zo ya musulunta daga baya, dan na Zainab bata yi aure ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maida auren, ya maida ita ɗakin, ba ma saki dama in kawai in kai ridda fiskun ne kai auren ya lalace, za ta koma gidansu ne kawai ka da zama a gidanka. Da haka daga kawai mijin ya dawo musuluncin sai a ɗauki matarsa a maida masa ɗaki, shi kenan su da zaman su, auren baya lalacewa, auren ba zai lalace sai idan ta gama iya watannin da za ta yi idda ta gama, to shikenan a nan kuma za ta nemi ta auri wani mijin daban. To amma idan ba ta yi aure ba har mijinta ya dawo ya ƙara musulunta, shikenan sai su ci gaba da zaman auren su. An gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi kayan yaƙin sa a lokacin yaƙin tafiya Hunain. Shine yake cewa da aka je yaƙi, a raina nake cewa da a ce wannan baƙuraishen yayi nasara, Annabi kenan ya ce to ni na fi son ya zanto Hawazinawa sun yi nasara. Dan kaga mun yi a Rahiq Maktum ai, Annabi a Hunain ya yaƙi Hawazinawa ne, a ransa yake cewa ni na fi so Hawazinawa su yi nasara akan wannan baƙuraishi kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam nasara. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushi ba, yana min kyauta, yana min kyauta. Shine na baku labari, manzo Allah ya dinga bashi raƙumai, yana min kyauta. Annabi ya ce an biya kuɗin kaya ka, an biya ne. Yace manzo Allah ya ce to ga wannan na baka kyauta. Yace manzo Allah kuma ya ce kyauta ne. Annabi ya ce ga wannan ma ka ƙara, ga wannan ma ƙara. Yace sai da aka wayi gari a da ba wadda nake ki a rayuwata irin manzon Allah, wallahi zunzurutun kyauta da ya dinga mun, sai da aka wayi gari shi na fi so sama da kowa. Kankace mai kawai na musulunta ba shikenan ba. Duk wani wanda kaga yana wani addinin daban, in dai ba addinin source ɗinsa ba ne, wallahi ka bige shi da miliyan 10 ka gani tun yaushe zai watsa ya canza addini.
Na'am?
Ƙasa da haka ma.
To ka gani ba? Yanzu a nan da za mu wani asusu mu dinga tara kowane wata mu tara miliyan 1 an za mu iya. Wallahi mu dinga muna samun wasu wadda ba musulmi ba. Da yawa wallahi a kaso 100 kaso 90 duk za mu musuluntar da su. Mu je mu samu mutum mu gaishe shi, mu siya masa shinkafa, mai, komai da komai. Mu ɗauki 500,000 mu bashi, mu ce ga kayan 100,000, ga wannan 500,000 ka yi cefane da shi. Ya ce lafiya, mu ce kawai addinin mu ne karantar da mu haka mu dinga yi, kuma insha Allah ta'ala daga nan zuwa watan gaba mun san ba za ka cinye ba, kan ya kare za mu ƙara kawo ni. Kuna tafiya gobe zai biyo ku masallaci. Ce na tsaya na duba. A tun yaushe kawai. Eh ba. Amma mu an waye gari na cikin masu muke fitar da su. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. La ilaha illallah. Allah ka tsare mu. Oh, babu na da tsawo, to mu tsaya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali.